To jama'a, ina kwana, ina yini, ina ya yammaci, an yini lafiya? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da dukanmu masu neman wannan salama daga ko'ina a faɗin duniya. Ina maku maraba da zuwa kwana Hannatu, ‘yar uwarku Hannatu, ‘yar uwarku Bahaushiya mai imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai Ubangiji na da mai cetona. Tunda na tuba na karɓi Yesu, na tuba daga zunubai na shekara da shekaru, yanzu na karɓi Yesu a matsayin Ubangiji na da mai cetona. Ban taɓa yin wani da na sani ba cikin wannan tafiya tawa da Yesu Almasihu, kuma na san ba zan yi da na sani ba, kuma ina alherinsa ya ci gaba da kasancewa tare da ni, in ci gaba da mai ban gaskiya da shi har ran da na gan shi fuska da fuska. Kuma ina kiran 'yan uwa daga ko'ina masu saurare, Yesu Almasihu nan fa shi kaɗai ne hanyar ceto, ba wani kuma sai shi. Shi ne kuma ya ba ɗan adam tabbacin ceto, ya ce ku zo gare ni dukanku masu nauyin kaya, ni ko zan hutashe ku. Ya ce shi ne hanya, shi ne rai, shi ne gaskiya, ba mai zuwa hanyar wurin Uba tsira sai ta wurin shi. Wancan karo kuma ina alfahari na ina ci gaba da alfahari da cewa Bahaushiya Kirista yana da mahimmanci sosai, domin mutane na ɗauka Bahaushe ba zai Kirista ba, Bafulatani ko Babarbare ko sauransu ba za su yi Kirista ba. Bahaushiya, mu Hausawa ba tsine mana aka yi ba, ba baki aka yi mana ba, da ba za mu yi Kirista ba, da Yesu Almasihu ba zai samu mabiya ba cikin Hausawa. Idan Larabawa wa'anda ma Larabawa ma wa'anda in ana batun addinin Musulunci su ne ma abu nasu ɗan kura da kallabin kitse, idan suna ta tahowa ni'imar Almasihu, bare mu Hausawa. To haka al'amarin nan yake. So wancan karan na yi bidiyo wanda bidiyon da na yi ina magana kan wancan mutumin Adam Ashaka ɗan da a waɗin nan da yake wasu wasan cewa wasu ƙauyukan, wasu garurukan Hausawa Kirista a ƙasar Kano, kai musulmi ma baka isa ka je ka shiga kai musu wa'azi ba. Na yi maganganu na ce muna da dalilanmu da yawa da yasa ba mu so a shigo mana garuruka ana cewa mu koma addinin fuskantar kusurwa guda, muna fuskantar wani baƙin dutse cikin wani baƙin ɗaki. Mu da muke bauta Allah mai rai wanda yana ko'ina a lokaci guda, kuma muna fuskantar ko'ina mai masa sujada. Kuma ba duwatsu aka fi mu ba a nan ƙasa, idan ma dutse muke so mu fuskanta mu je mu wa sumbata, muna da su isassu. So kuma ba mu so mu koyi ta'addanci, ba mu so mu koma halin jinin wancan ya halatta, jinin wancan ya halatta. Kuma muna da tabbacin ceto, ba mu so mu koma inda za mu yi ta cewa Allah sa mu dace, aljanna ta mai rabo ce, ba mu san yadda za a yi ba da mu bayan mun mutu. So shi yasa ba ma buƙata a zo a gaya mana irin wannan zance a garurukanmu. So wani ya min comment a comment section wanda nake so in karanta, shi yasa nake wannan bidiyo in maida mishi ansa. Comment da yawa wani lokaci yawanci ba na samun lokaci, wasu ina maida musu ansa ta comment, amma wannan na ga yayi daidai in zo in yi magana akan shi, in maida mishi, in yi mashi bidiyo. Ya ce wato duk musulmi ɗan ta'adda ne ko? Ko kuma mai kisa ko? Ni da nake musulmi wallahi na fi ki son zaman lafiya, tunda ba na fitowa social media na soki addinin wani. Ka yi gaskiya, watakila da gaskiya da ka faɗa ka fi ni son zaman lafiya, amma son zaman lafiya ya sa muka fito muna wannan zance. Domin duk inda ka ga duk wanda ya zama Kirista, mun ga 'yan ta'adda da yawa sun zama Kirista sun daina ta'addanci. Mun san cewa Christianity shine solution, shine ainihin maganin wannan bala'i da muke gani a ƙasa, a musamman a ƙasar Arewa. Shi yasa muke ta wannan magana. Kuma muna so ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da tunaninka sosai, ka zauna ka yi nazari. Ba wai ka ga cewa kamar an ƙi jininka ba ne, ko ana nema a zage ka, ko ana Ana sukar addininka kamar yadda ka ce a'a. Muna maganganu ne wanda muke so ya sa mutum ya zauna ya la'akari. Muna magana duniyan nan bayan ka bar wannan duniya. Yes, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda, kuma ba kowane musulmi ba ne mai kisan kai. Akwai musulmai da yawa har suka bar duniyan nan ba su kashe kowa ba. Kuma ba kowane musulmi ba ne mai son tashin hankali, gaskiya ne. Akwai musulmai da yawa ko ina a duniya, har a nan ƙasarmu ta arewa, wa'anda ke son zaman lafiya, wa'anda ke son a tafi tare a yi zaman lafiya. Amma ba duka ba ne. Ƙalilan ne. Ina tabbatar maka da cewa kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na masallata 'yan ta'adda ne. Da wa'anda ke zuwa da kansu su ɗauki makamai su karkashe mutane, da wa'anda ke farin ciki an karkashe, duka ƙungiyarsu ɗaya. Kuma kamar yadda ka ce, ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda, amma kowane ɗan ta'adda musulmi ne. Zan maimaita wannan. Ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda, amma kowane ɗan ta'adda faɗin duniyar nan musulmi ne. Zan sake maimaita a karo na uku, ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda, gaskiya ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda, amma kowane ɗan ta'adda musulmi ne. Da Allahu akubar suke aikinsu, da Allahu akubar suke kashe-kashensu, da Allahu akubar suke duk abubuwan da suke kai, har wa'annan Fulanin na daji da Allahu akubar suke kashe-kashe. Kuma musulmi da yawa a ƙasar arewa suna farin ciki da haka, in dai ba musulmi aka kashe ba. Shi yasa za ka ga an yi kashe-kashe a Southern Kaduna, a Plateau, a Benue, a ina ne, tsit sun yi shiru. Sai ƙalilan ke zuwa su yi magana. Sai inda aka kashe musulmi nan ne za ka ga suna tada jijiyar wuya. To me ya nuna kenan? Suna farin ciki da haka. So duka ƙungiyar wa'annan musulman, ba duka ba, wa'anda ke cikin wannan category 'yan ta'adda ne. Kuma muna cewa Yesu Almasihu shine hanya. Yesu Almasihun nan da ba a so mu faɗa shine hanya. Ba yadda za ka yi ka ce littafin kama ya yarda da cewa Yesu Almasihu kalmar Allah ne kuma ruhu ne daga Allah, sannan ka zo kana cewa Allahn baran kai shi ba Allah ba ne. To ya za ka yi ka raba mutum da ruhunsa? Ya za ka yi ka raba wani taliki da ruhunsa? Ya za ka yi ka raba taliki da ruhunsa da kalmarsa? A'a, shi daban ne, a ruhunsa da kalmarsa kuma annabi ne kawai. Amma shi Allah ne, amma ruhunsa da kalmarsa annabi ne kawai, shi ba Allah ba ne. Kaga akwai matsala. To ansa ta kenan, ɗan uwa maƙwabci, ɗan uwa, ban so in faɗi suna domin ka sani kana bibiya ta, in ka ga wannan bidiyo ka san da kai nake. Ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda, akwai musulmai da yawa wa'anda ma ina ga sun ma fi ni son a zauna lafiya gaskiya. Amma kuma kowane ɗan ta'adda musulmi ne. Ya uwarku Hannatu, sai kuma na sake dawowa gefen ku, a huta lafiya. Kada kuma a manta, mu Kiristoci, musamman Kiristocin Arewa, muna da saƙo gare ku dukanku wa'anda ba ku bin Almasihu. Yesu Almasihu nan shine kaɗai hanya. Ku tuba daga zunubanku, ku zo cikin ni'imarsa, ba za ku yi da na sani ba. A baza min wannan bidiyo, a yi sharing, a yi liking kamar yadda aka saba yi. Sai na dawo gefen ku, 'yar uwarku Hannatu.